الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فيا ‘yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan khaturul kahana wal kuhan, haɗarin bokanci da bokaye. Huɗuba ta fara da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci bayi, ya kuma azurta su da bautata masa, ya kuma ba su ni'imansa domin su gode masa. Ta ci gaba tana cewa tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce mu ne akan tauhidi domin mu bautata ma Allah shi shi kadai, ya kuma hana mu zuwa ga shirka da saɓan Allah. Allah ta'ala ya faɗi haka a cikin suratul Zariyat, inda yake cewa ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bautata mini. Sannan ya sake faɗi a cikin suratul Nisa'i, ya ce ku bautata wa Allah, kada ku haɗa Allah da wani, kar ku mama Allah shirka. Da yana daga cikin shirka, ya ‘yan uwa, tafiya wajen masu sihiri da bokaye da makamantansu da kuma gaskata su, domin ya tabbata cikin hadisi na Mu'awiya ibn al-Hakam cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an tambaye shi, ma'ana Mu'awiya ibn al-Hakam ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dangane da bokaye ko bokanci. Sai ke cewa, Mu'awiya ibn al-Hakam yana cewa a cikinmu akwai wasu mutane suna zuwa wurin boka. Sai Annabi ya ce la ta'atihim, kai karka yadda ka je wurinsu. A wata riwayan yake cewa man ata arrafan, duk wanda ya je wurin wani mai da'awan sani, sanin gaibu, sai ya tambaye shi dangane da wani abu, to wannan mutum ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. A cikin wani hadisi ya ce baya daga cikinmu wanda ya yi camfi ko aka yi masa camfi, ko ya yi bokanci ko aka masa bokanci, ko ya yi sihiri ko ya sa aka masa sihiri, ma'ana aka masa bokanci ya sa aka, ko shi da kansa ya yi bokanci ko ya sa aka masa bokanci, Ko shi da kansa ya yi sihiri ma wani ko ya sa wani ya yi masa sihiri. Sai ya ci gaba yana cewa kahinan, duk wanda ya je wurin ɗan boka sai ya gaskata shi na abin da yake faɗi, to hakika ya kafirce da abin da ya zo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari. Sannan ya sake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana samanil kalbi, cin kuɗin kare, wa maharul baghi, da sadakin karuwa, wa wulwanul kahini, da alewan ɗan boka. Ma'ana manzon Allah kamar ya tabbata yadda ya tabbata cikin Buhari cewa ya hana cin kuɗin kare, ba za ka sai da kare ka ci kuɗin ba. Sannan maharul baghi, kuɗin da za a ɗauka a ba wa karuwa a tara da ita, to wannan kuɗi ya haramta kai in ta baka ka karɓa ka ci. Sannan ulwanul kahin, abinda ake ba wa boka ya yi bokanci, idan ya ɗauka ya baka, haramun ne, haramun ne kai ka yi amfani da wannan abin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya ku bayin Allah, bokanci ma'anansa shine mutum ya yi iddi'a'in cewa yana da ilimin gaibi, iddi'a'u ilmil gaibi bi turuqin rauhaniyyar shaytaniya. Mutum ya riya cewa ya san ilimin gaibi ta wani hanya ta shedana, ta hanya ta shedana, ta hanyar aljanu. Mutum ya riya cewa shi ya san ilimin gaibi, wannan shine bokanci. Ammal kahin fa huwa alladhi yukhbiru anil mughayyabati min al ashiya'i al mustaqbaliyya. To in wancan shine bokanci, to waye boka? Boka shine wanda yukhbiru anil mughayyabat, Zai dinga ba da labarin abubuwa ta gaibu, min al-ashiya'il mustaqbaliya, na abubuwan da za su zo nan gaba, wal ashiya'il mafquda, ko wasu abubuwan da suka ɓace ba sa nan, al mafquda wanda ba sa nan, wadalla ko wanda suka ɓace. Ma'ana, idan mutum zai ka je wurin shi ka ce saniya na ta ɓata, yayi waye yayi waye, ya ce suna ta wajen gabar ko ta wajen kudu ko wajen arewa, to wannan boka ne, domin yukhbiru anil mafqudi anid dallati, ko abin da dama asali baya nan, ya zo ya baka labarin cewa ai abin yana nan wuri kaza wuri kaza, kar ka je wurinsa. Ko wanda zai yi iddi'a'in ilimin gaibi, kar ka ce wanda zai iddi'a'in ilimin gaibi, to shi ma boka ne, kar ka je wurinsa. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ƴan uwa, ya ishe mu jan kunne da irin abin da wannan hadisi ya gwada mana, domin hadisin ya karantar da abubuwa kamar haka: at-tahziru min al-wuqu'i fil umuri allati tunafi usul al-iman, jan kunne daga al'amuran da suke kore asali na imani, kaman a ce sihiri, kaman a ce bokanci, kuma a ce tasha'um, camfe-camfe da sha'awara. Abu na biyu, ɓacin harka ta bokanci, kamar iddi'a'i na ilimin gaibi da makamantansu. Domin me? Domin Allah ta'ala ya faɗi a cikin Suratun Namli, ya ce: "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah." Gaya musu ya Muhammad, babu wani wanda ya san asirin ɓoye da ke sama daɗa ko kuma ke ƙasa illallah, sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kamar yadda kuma ba su san ranar da za a tashe su ba. Yadda ka san ba wanda ya san ranar da za a tashi kiyama, to haka ne in ji Allah, ba wanda ya san asirin ɓoye sai shi. Duk wani wanda zai gaya maka wani abu na asirin ɓoye, ko dai ya maka tsantsan ƙarya, ko ya zamo yana ta'amuli da aljanu, aljanu su leƙo abin da ɗan adam bai iya zuwa ya leƙo ba, su zo su gaya mishi, shi ma ya gaya maka. Kuma wannan Allah ya hana. Kenan baka da wani hujjan da zai sa ka je wurin wani domin sanin abin ɓoye. Sannan haramcin tafiya zuwa wurin duk wani mai da'awan sanin gaibu ko wani mai da'awan sani, hatta walau lam yusaddiqhum, ko da ko zaka je din yayi bayanin shi, a zuciyanka kana ce ƙaryanka, to haramun ne ka je. Ko da zaka ƙaryata shi ne, haramun ne ka je, kamar yadda ya zo cikin hadisin Muawiya ibn al-Hakam wanda muka karanta. Sannan man zahaba ila al-kahin wa lam yusaddiqu fa hadha la tuqbalu lahu salatu 40 yawman. Wanda ya tafi amma bai gaskata bokan ba, to shine ba za a karɓi sallansa ba na kwana 40. Wanda ya tafi kuma ya gaskata shi, ya kafirce ma abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan ya sake cewa alkahinu huwa alladhi yadda'u annahu ya'lamu al-ghaiba, wa misluhu aw qaribun minhu al-arraf war-rammal wa nahawhum min ad-dajjalina. Boka shine wanda yake iddi'a'in ya san gaibi. Misalin irin boka kuma su ne 'yan duba da kuma masu bugun ƙasa. Ya zana wannan, ya zana wancan, ya yi ce halakun sakakun yasun turabi nari hawa'i waye waye da sauransu, irin wayannan abajada haɗaya hawaza da sauransu. Sannan ya ce hulwanul kahin shine ma ya akhudhuhu kahin min al-kahina aw al-kahina muqabila. Wato in an ce hulwanul kahin, shine abin da dan boka zai karɓa ko yar boka za ta karɓa, wannan abin shaki kiran shi hulwanul kahin. To wannan abu idan ya baka, haramun ne, karkace. Wa summiya ma yaqtadahu al-kahin hulwanan, an kira duk irin abin da dan boka zai karɓa a matsayin hulwan, halawa. Saboda me? Saboda sauƙin karɓa da shi yake yi. Ai ba wani aiki ne ya yi ba, wasu 'yan dabarbaru ne ya yi aka bashi ya lasa a cikin sauƙi. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.